Bayan labaran duniya, za mu kawo muku ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya akan kama gwamnan Babban Bankin Najeriya Godswill Emefiele, wanda a halin yanzu yake tsare hannun jami'an tsaron farin kaya na DSS. Yau ma muna tafi da shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka-Almasi Garba zai gabatar. Akwai kuma labaran wasanni na ƙarshen mako. To amma kafin nan, ga Mahmud Ibrahim Kwari da labaran duniya.
Asare, assalamu alaikum, ga cikakkun labarun. Wata kware-kware yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan suka amince da ita ta fara aiki da ƙarfe 6n safiyar Asabar ɗin nan. Sai dai akwai fargabar cewa ta yiwu yarjejeniyar ta tsawon sa'o'i 24 ta iya karewa kafin cikar wa'adinta, kamar yadda sauran yarjejeniyoyi makamantanta suka karye a baya. To amma ƙasashen Amurka da Saudi Arabia da suka jagoranci samar da yarjejeniyar sun yi gargaɗin cewa za su janye daga yunkurin sasantawa tsakanin masu takaddamar muddin wannan kware-kware yarjejeniya ta karye. Wani mazaunin birnin Khartoum, Mahmud Bashir, ya faɗa wa kamfanin dillancin labaru na AFP cewa suna neman a kawo ƙarshen yaƙin ne baki ɗayansa, ba wai kware-kware yarjejeniya ta kwana guda ba. Amma masu kula da lamura a kan yaƙin na Sudan na ganin yarjejeniyar wata dama ce da za a samu sukunin shigar da kayayyakin tallafi ga dubban 'yan ƙasar da ke buƙatar agajin gaggawa. Ma'aikatar tsaro ta Burtaniya ta faɗa a yau Asabar cewa dakarun Ukraine sun sami gagarumin nasara cikin sa'o'i 48 da suka shuɗe a farmakin da suke kaiwa yankin gabashi da kudancin Rasha. A cikin wannan lokaci, in ji ma'aikatar tsaron ta Burtaniya, mayaƙan na Ukraine sun sami sukunin kutsawa cikin wasu yankuna da dakarun Rasha ke karewa. Sai dai duk da haka nasarorin Ukraine ɗin na tafiyar hawainiya a wasu ɓangarori na Rashan. A wani labarin kuma, mayaƙan rundunar sojin sama ta Rasha na samun tagomashi a yankin kudancin Ukraine, amma har yanzu ba a kai ga tantancewa ba ko har-haren da take kaiwa ta sama na tasiri a yankunan ko kuma a'a. A wani faifan bidiyo da ya fitar, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya tattauna da shugabannin rundunonin sojin ƙasarsa game da dabarun yaƙi da kuma nasarorin da suka cimma, ko da yake bai yi ƙarin bayani ba dangane da hakan. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta faɗa jiya Juma'a cewa tana damuwa ainihin dangane da yadda ƙawancen soja tsakanin Rasha da Iran ke bunƙasa. A cewar ta, hakan wata dama ce da za ta ƙara ƙaimi ga Rashan wajen farmakin cin zali da take kai wa Ukraine. A cikin wata sanarwa da ta fitar, Linda Thomas ta ce wasu takardun bayanai da Amurka ta samu sun nuna yadda Iran ɗin ke samar da ɗaruruwan dabarun kai farmaki ta sararin samaniya ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da kuma samar da kayayyakin yaƙi. A cewar Linda Thomas, kayayyakin yaƙin da su ne Rashan ta samu sukuni na kai hare-hare a kan birnin Kiev, babban birnin Ukraine, a makonnin da suka gabata. Al'amarin da ya lalata muhimman gine-gine na gwamnati baya ga kashe mutane da dama da kuma firgita ɗaruruwan fararen hula. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan haɗin kai na Rasha da Iran ya saɓa wa ƙudurin Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 2231, wanda ya haramta wa ƙasashen duniya musayar irin waɗannan makamai, cikinsu kuwa har da mambobi a kwamitin tsaron na Majalisar Ɗinkin Duniya. Labarun duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gwamnatin ƙasar Somaliya ta ce jami'an tsaro sun kawo ƙarshen harin da mayaƙan Al-Shabab suka kai akan wani otal a birnin Mogadishu, babban birnin ƙasar, a jiya Juma'a. Kafofin labarai na gwamnati sun ba da rahoton cewa dakarun gwamnatin sun yi nasarar murkushe mayaƙan na ƙungiyar Al-Shabab, kana daga bisani suka ceto adadi mai yawa na fararen hula da ke cikin otal ɗin. Sai dai babu wani ƙarin bayani kan ko rayuka sun salwanta ko kuma akasin haka. Tun da fari dai, daraktan hukumar ayyukan jin kai ta ƙasar ta Somaliya, Abdulkadir Abdulrahman, ya faɗawa kafofin labarai na ƙasar cewa jami'ansa sun karɓi fiye da mutane shida waɗanda suka jikkata ainin. Ganau sun faɗawa sashin Somali na Muryar Amurka cewa Masu kai harin sun fara ne da cilla ababen fashewa guda biyu a gefen harabar otel ɗin, kana daga bisani suka bi baya da harbe-harben bindigogi. Tuni dai ƙungiyar ta Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin. Jiragen ruwa ɗauke da jami'an tsaro da ke sintiri gami da dakarun sama da ke shawagi a samaniya sun yi dirar mikiya tare da yin ƙawanya yayin yunkurin garkuwa da mutane a tsibirin Kaohsiung da ke kudancin Taiwan. Tsibirin shine wurin da mayaƙan sojin Taiwan ke gudanar da atisaye akai-akai. Al'amarin wadda ya faru a yau Asabar na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar matsin lamba daga China game da sha'anin soja da kuma takaddamar siyasa. Beijing na ƙara ƙaimi ta hanyar kai kutse da jiragenta na yaƙi zuwa sararin samaniyar yankin na Taiwan wadda ta mallaka a baya, kuma take shan alwashin watan wata rana za ta farfado da ikonta a yankin. A tashar jiragen ta Kaohsiung, dakarun tsaron ruwa da na soja da kuma 'yan sanda sun murkushe yunkurin sace mutane a gabar ruwan tsibirin.
To madalla. 'Yan Najeriya da dama ne suke tofa albarkacin bakin su akan dakatarwa da kuma kama gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi da cewa ya miƙa ragaman shugabancin bankin ga mataimakinsa nan take. Daga Maiduguri ga rahoton Haruna Dauda Biu.
An dai sha ƙorafe-ƙorafe akan shugabancin gwamnan babban bankin Najeriya wanda tsohon shugaban, shugaba Muhammadu Buhari, ya kau da kai, har ma ya karɓar rahoton da ya kafa majalisa Alhaji Gudaji Kazaure da ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya iya gana da shi a wancan lokaci. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ne a lokacin sa ne aka musanya launin kuɗaɗe da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarni, wanda daga baya ya janye 200 a ciki. Yanzu dai haka Najeriya na amfani da launin kuɗaɗe kala biyu ne, kamar tsohuwar kuɗin da kotunan ƙasan suka ba da umarnin karɓar su har zuwa watan Disamba, kuma sabbin kuɗaɗen da aka musanya launukan da ya haɗa da ₦200 da 500 da kuma ₦1,000. Shugaba Sanata Bola Ahmed Tinubu ya umarci tsohon gwamnan babban bankin Najeriya da ya miƙa ragamar shugabancin bankin Corporation Directorate, wato a matsayin mataimakinsa. To wai shin me 'yan Najeriya ke cewa na game da wannan dakatarwa da aka yi wa gwamnan babban bankin Najeriya da kuma bincike da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce zai yi?
Ni sunana Muhammad HK Shani, tsohon ma'aikacin Central Bank. Eh, gaskiya ni ma na yi na'am da abin da federal government ta yi, saboda dalili na farko shine tun kafin wannan lokacin ai mutane sun sha ƙorafi da zarge-zarge da yawa akan shi gwamnan Central Bank. In baka manta ba, kwanan baya ai mun yi magana a nan, na faɗi wani abu ne ma game ga Emefiele, saboda lokacin da ya fita wai zai yi takarar shugaban ƙasa. Shi kujera na gwamnan Central Bank. Central Bank fa ita ce cibiyar matattalin arzikin ƙasar nan. Aikin da yake gaban ka na Central Bank ya ishe ka da har za ka shiga wata harka. So a yanzu mun yi na'am da shi saboda in ka duba da shugaban kasa da mataimakin sa Kashim Shettima, mutane ne fa biyu wadda a zaman su na ɗaya shi shugaban kasa sanannen accountant ne, Kashim Shettima economist ne, economist kuma ka sani dama masu tattalin arzikin kasa. Kuma a ganin wa'annan tafiya guda biyu da kuma yadda suka fara, insha Allah mutanen ƙasar nan za su ga amfanin abin da suka yi. Na yi na'am da abin da suka yi, tunda ai ba su sun kore shi ba, sun dakatar da shi kuma za su yi bincike. Kaga nan ya nuna cewa sun san abin da suke yi. Nan ma an baka manta ba, na goyi bayan Gudaji Kazaure a lokacin, ba wai na goyi bayan shi da abin da yake yi ba ko kuma da abin da ya faɗa cewa gaskiya ba, amma na goyi bayan na ce abin da Gudaji ke faɗa. Shi Gudaji Kazaure lokacin ya memba ne na House of Representatives, ya fita a fili ya fito da zarge-zargensa da kuma da hujjojinsa. A lokacin na yi magana cewa kamata ya yi gwamnati su yi bincike akan abin da Gudaji Kazaure yi, ba a yi shi ba. Gaskiya mu a lokacin Buhari bai kyauta mana ba.
Sunana Garba Muhammad. A to gaskiya ni dai ta mahangan da zan duba shi shine dama wannan kamar sanannen al'amari ne. Ganin cewa kafin shi wannan shugaban kasa ya zo ya ci wannan mulki, daman sun sha suka game da shi yadda Emefiele ke tafiyar da babban bankin kasa, musamman ma a lokacin turka-turka na wannan canja kuɗi, wanda suna ganin cewa ya ma soya musu kafar angulu ne a yaƙin neman zaɓen su. Kuma shi daman kasan kaman hukumar farin kaya na DSS daman tana zargin shi da ta wannan taimakawa 'yan ta'adda, musamman ma na wannan ACN da IPOB, dan da kuɗaɗe na yin wannan ta'addanci. Saboda haka wani abu ne wanda daman yana ƙasa yana dabo. Daman a 'yan Najeriya ma suna tsammani ma izu daga zuwan shi wannan mulki, shi wannan shugaban ƙasa zai ɗau matakin kora ko kuma ladabtar da shi wannan.
Gwamnan babban bankin Najeriya. Da kuma gaskiya ya yi daidai.
Yanzu dai 'yan Najeriya sun zaku su ga irin sakamakon da wannan bincike zai haifar da shugaban ƙasan ya ce zai yi. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu da wannan rahoton. Kafin mu kai ga shirinmu na gaba, sai a shakata da wannan faifan.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Yau za a ji kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansar tambayar nan mai cewa, wai shin wane dalili ne ya sa a wasu ƙasashen waje kamar su Japan da sauran ƙasashen yankin Turai ake yawan fuskantar girgizar ƙasa, saɓanin yadda abin yake a wasu ƙasashenmu na Afirka kamar Najeriya da Kamaru da dai sauransu, inda ba a fuskantar wannan matsalar? Su da suke fuskantar wannan matsalar, me yake janyo musu ita? Mu kuma da ba ma fuskantar ta, menene ya sanya hakan? Kuma wani mataki ya dace mu ɗauka don gudun faɗawa matsalar? Masu tambaya, idan an tuna dai, su ne Sanusi Madattai da Magaran da Isuhu Makera Madattai. To idan masu tambayar da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa Najeriya, Muhammad Salisu Lado, ya samo muku daga Profesan ilimin Geografiya Abubakar Sadiq na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ci gaba da cewa.
Kamar yadda na faɗa, waɗansu wurare ba sa samun shi kuma ba a yi tsammani za su same shi ba ma. Samson ya riga ya faru a da a baya, ya wuce ya wuce. Wato sun samu sun shiga extinct stage saboda yana da alaka da yadda wannan mountain building process din yake faruwa. Mountain building process din yana da stages.
Wato
Yana da hawa-hawa. Farkon stage din da shine wanda ya riga ya faru shekaru miliyoyin abin da suka gabata. Kuma ya faru ne mafi yawa a ƙasashen Turawa kamar su area da ake ce musu Alpine region, wanda sanadiyan haka din ya haddasa da waɗansu tsaunukan da aka samu a wancan ɓangaren kamar su Himalayas, su Andes, su Rockies. Wayannan suna duwatsu ne wanda suka faru farko-farko yadda aka yi kasa. To wayannan irin wuraren na saboda kasancewa nasu mountain building process din stage din ya riga ya wuce, to ba za su samu alaka da girgizan kasa ta ya riga ya wuce ya wuce a nasu. Sai kuma aka zo stage na biyu wanda ya faru a mafi yawa a wannan stage na biyu, one second order process din ya faru a mafi yawa ƙasashen Afirka ne su suka fama da mountain building nasu. So wayannan tsaunukan da kake gani a ƙasashen Afirka, mafi yawansu sun faru ne a lokacin da second order stage din. Su ma sun fama da girgizan kasansu a wancan lokacin yayin da ake ƙoƙarin gina musu duwatsu da su tsaunuka din. To shi ma wancan stage din ya wuce. Sai kuma aka shiga stage na uku yanzu, third stage mountain building process. Shine yanzu wuraren da girgizan kasa na faruwa sukan samu sabbin tsaunuka wanda yake fitowa ta ɓangaren volcanic eruption ɗin. So wuraren da suka fi fuskanta irin wannan yanzu shine mafi yawa wuraren ƙasashen Asia. Su ne suke fama da wannan din yanzu. To su ma idan tafiya ya tafiya, za su zo su passing wannan stage din, su kuma su wuce, sai dai ya tafi wani ɓangare kuma daban. To amma girgizan kasa, kamar yadda na faɗa, yana da alaka ne da natural happenings, abinda Allah ya nufa zai faru saboda duniya kawo an su halittunsa a bayan kasa wanda da babu su, suna can cikin kasa. Shine wayannan duwatsun da muke da sauran tsaunukan da muke gani duka a bayan kasa a yanzu haka yake faruwa. Kuma a lokacin da yake faruwa suna tattare da girgizan kasa. Shine abin da yake faruwa. Sai dai tambayansa na biyu yake cewa, to mun da abin yake faruwa, wani mataki za mu yi mu ɗauka? Eh, akwai matakan da za a iya ɗauka. Abin da wanda aka ce Allah ne ya yi shi dai yana da wuya ka ɗauki mataki a kan shi, amma akwai ɗan gyaran da za ka yi na shiryawa. Na shiryawa idan hakan ya faru, ko da zai faru ba zai kawo maka illa mai yawa har ya haddasa maka asara da yawa ba. Saboda wa'annan abubuwan ba za su faru ba, Malam Salihu, sai sun nuna alama za su faru. So a sai tunda suna da alama, ai sai mu yi la'akari da wannan alamun da suke nuna.
Kamar wani irin alama suke nuna?
Madalla. A duk lokacin da girgiza kasa zai faru, zai nuna alama na farko akwai abin da malaman ilimin kimiyya suke cewa tremor. Tremor nan kamar wani kara, zaka ji wani kara, sound. Ina iya tunawa a Najeriya abu kamar hakan ya taba faruwa a 1994 a lokacin mulkin soja. Yanda ya faru a Lagos, aka waye gari cikin dare aka samu wani karan da ba taba jin shi ba.
Sanadiyan wannan kara mutane da yawa ma suka tsalle suka shiga cikin teku, saboda kara ne wanda ba su taba ji ba. Aka ce wayansu makamai ne suka fashe a waje ajiyan sojoji da sauransu. Duk da bincike ya zo bincike ya nuna, sai aka ce duk ba wani makaman da suka fashe ko wani abu, sanadiyan nauyi wanda yake doron kasa a birnin Lagos shine haddasa wannan tremor ɗin nan.
Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokaci. So abun nufi alama ne idan ba a ɗauki mataki ba, to yana iya haddasa ya kawo girgizan kasa. Kagan ɗaya kenan. Sannan na biyu, ɗaya daga cikin alama na biyu shine wani lokaci yakan nuna maka tago ko a jikin gine-gine. Saka ga wani tago ya tafi da nisa a jikin gini a wannan fault line din, wannan line da ya nuna alama girgizar kasa yana iya faruwa nan. Zaka gan gine-gine na da tago, zaka yi tafiyan kilomita aru kana kallon wannan tagon a wancan gefen. To duk alama ne. Kuma in ka zauna zaka gan sagun kaman abu ne na wasa, sai ka gan kullum yana nuna yana girma, yana dada buɗuwa.
Kaman kullum
yana dada karuwa, yana dada buɗuwa. To yana nuna alama idan za a samu girgizar kasa. So wancan sagun yana bin fault line din ne a kasa. So idan hakan ya faru, to a sai ya nuna wa hukuma abin nan alama akan cewa girgizan kasa yana iya faruwa a nan saboda ga abin da ya faru. To sai hukuma su ɗauki mataki, ko a ɗebe mutane daga wurin, ko kuwa a rusa gine-gine ne a sake wani ginin da zai iya ya zamanto dacewa da ko da girgizan kasan zai faru ba zai abin nan ba. Sannan na ƙarshe, girgizan kasa kamar yadda na ce yana iya faruwa a ruwa. Ya faru kwanan nan, ya faru a Bahar Maliya, wato Red Sea kenan, wanda ya wuce tsakanin Turkey da Syria, ya zo ya shiga ƙasashen Larabawa har ya tafi Asia, ya je a hadu da teku. Ya faru a farko wannan shekara ko ƙarshen wannan shekaran da shekaran ta gabata. A farko wannan shekara. Farko wannan shekara. Wanda wannan girgizan kasa din ta faru ne a cikin ruwa. Amma kasancewa wannan fault line da nake faɗan nan ya bi cikin ruwa har ya zo ya haura doron kasa, har ya shiga Syria, ya shiga Turkey. Ai mun gan asaran dukiya, gine-gine da sauran rayuka da suka fama da shi sanadiyar wancan girgizan kasa ɗin. To irin wannan girgizan kasan da yake faruwa a cikin ruwa yana da wuya ilimin kimiyya ya nuna cewa faruwan shi yana nan alama zuwa. Amma tunda a cikin ruwa yake. Amma in aka yi rashin sa'a sai fault line din ya yi tafiya tawo har ya hau kan doron kasa, to yana iya haddasa rikici a duk layin da ya bi din. Hanyar da ya bi duka ko ya nisansa, ko da zai tafi kilomita miliyan 1 ne, to sai ya haddasa wannan rigima din da barna din a wannan layin nashi nan. To amma idan ya faru a tsakiyar teku ne, manyan tekuna, to zai iya kare bai iso gaba ba. To sanadiyan haka mutane ba za su san an yi shi ba ma, kuma ba za a ma filin din shi cewa an samu abu haka ya faru ba. To a kasancewa na Syria da na Turkey ya faru ne akan ƙaramin kogi, ba teku ba ne. Akan ƙaramin kogi ne, to shi yasa tafiyan bai yi nisa ba sai ya hau doron kasa. Sanadiyan hau doron kasan kuma ya shiga manyan ƙasashe na duniya kamar Turkey da Syria nan, wanda ya hada musu asara da yawa. To shine abin da yake tafiya da girgizan kasa. Tana da ma'ana, tana da asara. Ya dangana ga yadda mutane suka ɗauke ta. Amma dai ainihin sa an yi shi ne don Allah ya kawo mana waɗansu kayayyakin da suke da amfani a gare mu mu 'yan adam a bayan kasa, wanda suke nesa Su hauro.
su hauro.
Sun ba ta wannan hanyar ba, so ba za su samu haurowan ba. To amma kasancewa yanda mutane suke yin gine-ginen su da sauransu, sai ya kasance wani lokaci a zo bakin kogi kusa. So idan hakan ya faru, ko kuwa a yi ta gine-gine ba plan, kowa ya gina abin da yake so a bayan kasa, kasancewa yana da kuɗi ya yi haka ɗin. Gwamnati, hukuma ba su da wani matakin da suke ɗauka su yi regulating wannan abubuwa. To amma mafi yawan wayannan abubuwa idan ya faru, asaran yana faruwa ne a ƙasashe masu tasowa, duk saboda mu ne ba mu da plan for irin abu kamar haka. Ƙasashen Turawa ko da zai faru a wurin su a yanzu din, kusan zan ce ba za su sha wahalan barnan da abun zai haddasa musu ba, kusan cewa suna sane da haka kuma sun ɗauki mataki yaya za su addressing irin abu haka ko da zai faru. Shine za ka gani in za ka yi gini suna regulating abin da za ka yi gina din, ya ginin da za ka yi din da sauransu. Injiniyoyi sukan iya su zo su ba da shawarwari kuma dole ka yi amfani da shi. Amma wanda ya sha bambam da ƙasashen mu a Afirka, dole za su ce maka in kana da kuɗi kawai ka gina duka abin da. Sannan kuma yawan abun hawa, shi ma yawan abun hawa akan hanya, su ma duk nauyi ne a doron kasa, wanda a ƙasashen da suka riga suka girma suna iya su yi controlling wannan abu. Ba za ka ga yawan abubuwan hawa a lokaci ɗaya akan hanya a gari ba.
Mu kuma a ƙasashe masu tasowa zaka tarar mutum yana da motoci 10 a gida, gaba ɗayan su gaba ɗaya 10 za su fita akan hanya a rana ɗaya ba tare da ya dame shi ba. In har yana da kuɗin da zai zuba musu mai, bai damu su fita duka akan hanya a lokaci ɗaya ba. Haka ma wancan, haka ma wancan, haka ma wancan. To kamin ka ankara sai ka ganga cunkoso abun hawa. To karin nauyi ne a bayan kasa. To ire-iren su da gine-ginen da nake faɗa wanda ba misali ba control ɗin yana iya haddasa girgizan kasa ya faru. To amma saukinmu da taimakon Allah, wannan abun mun riga mun wuce shi a Afirka a zamanin da muke a yanzu din.
Shi yasa ma
Siyasa ma babu ma. Amma da ba haka ba, yadda muke abubuwan mu a safai, ba control ba komai ɗin nan. To da a ce muna cikin lokacin da muke fuskantar girgiza kasa, to ba abin da zai hana ƙasashen Afirka samun girgiza kasa akai-akai.
To, Prof, kusan muna gabar ƙarshe wannan batu. Sun sake neman sani shin kowane mataki ya dace mu ɗauka dangane da faruwar wannan matsalar?
To matakin kamar yadda na faɗa, abinda Allah ya riga ya kudura zai faru dai ba abinda za ka yi a kai. Amma kuma a ikon Allah kuma abubuwan da Allah ya kudura zai faru ba zai taba faru ba sai nuna maka alama. A duk lokacin da muka gan irin wayannan alamun, sai mun hukuma su ɗauki mataki. Matakin shine a tsaya tsayan daka a ganya za a yi. In ma alaman ya nuna har doron kasa cewa kamar wayannan tagun da nake faɗa yana iya nuna a gine-gine, to sai a kwashi mutane a wancan ɓangaren a rusa gine-gine guda kada asara.
din. Don
Ka gani, in kuma wanda yake faruwa ne sanadiyan ayyukan ɗan adam a bayan kasa, kamar manya-manyan gine-gine da sauran yawan abun hawa da sauransu a bayan kasa, to shi din ma yana iya sa gwamnati ta zo ciki ta sa baki ta gan cewa ta kai idai wayannan abubuwa wanda ba zai kai ga wancan lokacin ba. Shine matakin da za mu yi mu ɗauka kawai.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin wanda ya ansa mana tambayoyin, Farfesa Abubakar Sadiq na Jami'ar Modibbo Adama da ke jihar Adamawa, Najeriya, da wakilinmu Muhammad Salisu Lado, da mu Salaman Abu, da injiniyanmu, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.
A gaida Ibrahim Ka-Almasi Garba. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan Lionel Messi ya sanar da aniyarsa ta shiga ƙungiyar Inter Miami ta ƙasar Amurka a matsayin ɗan wasa mai zaman kansa bayan da ya rabu da ƙungiyarsa ta Paris Saint-Germain, wato PSG, da ke ƙasar Faransa, ya kuma yi watsi da tayi na kwangila mai tsoka a ƙasar Saudi Arabia. Har ila da Lionel Messi ya yi awon gaba da magoya bayan PSG. Adadin magoya bayan PSG a shafinta na Instagram ya ragu sosai tun bayar da aka sanar da cewa Lionel Messi zai rabu da ƙungiyar, yayin da a ɓangare guda kuwa adadin magoya bayan Inter Miami ta ƙasar Amurka ya karu a Instagram sakamakon shirye-shiryen kulla alaka da ɗan wasan. Leicester City na nazarin ɗaukan Steven Gerrard aikin horarwa. Ƙungiyar Leicester City na nazari kan kulla yarjejeniya da Steven Gerrard, tsohon kocin Aston Villa kuma tsohon tauraron Ingila da ya taka leda a Liverpool. Attajirin ɗan kasuwan nan na Qatar ya gabatar da tayin ƙarshe kan sayan Manchester United. Hamshakin attajirin ƙasar Qatar Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani ya sake gabatar da tayin sayan ƙungiyar Manchester United daga iyalan Glazer. West Ham United ta kawo ƙarshen jiran lashe kofi na tsawon shekaru 43, ta lashe kofin gasar Europa Conference League bayan doke Fiorentina da ci 2-1. Ƙungiyar nan ta West Ham United na son cimma yarjejeniya da ɗan wasan Arsenal Emile Smith Rowe mai shekaru 22. Shi kuwa Declan Rice ya yanke hukuncin tafiya Arsenal. A jihar na neman fam miliyan 45 kan ɗan wasan su na Mexico mai buga musu tsakiya Edson Alvarez, wanda ake raɗa raɗin West Ham na so maye gurbin Rich da shi. Idan muka dawo nan gida Najeriya kuwa, ƙungiyar wasanni na ƙwallon ƙafa a Najeriya reshen jihar Adamawa ce ta gudanar da zaɓen shugabanta na jihar a faɗin jihar gabaki.
Ɗaya, inda ta samu wakilai daga ƙananan hukumomi 21 na jihar Adamawan, kuma mutane guda uku ne suka tsaya neman takarar wannan kujera. Daga bisani kuwa mutum ɗaya ya janye, shi kuwa ɗaya an neme shi ma ya ɓatan dabo a wannan taron, inda Waziri Abba Gawo ya zamanto shine shugaban wannan ƙungiya a halin yanzu a jihar Adamawa. Ko me zai fara sawa a gaba yanzu domin ganin wannan ƙungiya ta kai wa gaci, musamman a harkan wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya?
Za mu zanna da executive committee, mu gayyato wasu stakeholders, sai mu zanna tare. To, ga halin da muke ciki, ina za mu bi mu sami cin gaban wannan abu.
Waziri Abba Gawe kenan, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Najeriya reshen jihar Adamawa kenan ke jawabi jim kaɗan bayan kammala zaɓe. Shi kuwa Honorable Mauludu Usman shine na biyu wanda ya janye. Na koyi masa tambaya ko menene ma yasa ya janye wannan takarar tasa?
Kawai ina son ci gaban ƙwallon ƙafa, kuma ana son mu ci gaba. Ƙwallon ƙafa na harka ne, wasa ne, ba abu ne da za a zo a tsananta a kawo gaba a tsakanin juna ba. Yanzu ake ƙoƙarin kafa ɗan ba na magana ya yadda za a inganta harkokin wasa.
Honorable Mauludu Usman kenan, wanda ya tsaya takarar neman kujerar shugabancin ƙungiyar harkan wasannin ƙwallon ƙafa a Najeriya reshen jihar Adamawa, da daga bisani ya janye, inda Waziri Abba Gawo ya zamanto shine shugaban wannan ƙungiya a halin yanzu a jihar Adamawa. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.